Hijira 1444, domin ci gaba da karanta wannan littafi na Bulugul Maram. Muna nan cikin kitabun nikah, haka ne ko? Yau za mu tashi hadisin Nafi ne? Na babbar. نعم. قال المؤلف رحمه الله: وعن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشغار، والشغار أن يزوج الرجل ابنته على أن يزوجه الآخر ابنته، وليس بينهما صداق. متفق عليه. واتفق من وجه آخر على أن تفسير الشغار من كلام نافع. وانا حديث نمن الله صلى الله عليه وسلم وندا نافع ya rawaito shi daga Ibn Umar radiyallahu anhuma, ƙara yake cewa: naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin auren tsoka. Wa shigar, abin da ake nufi da shigar shine an yi zawwijar rajul ibnatahu, shine mutum ya aurar da abokinsa ko ɗan uwansa yarsa, ala an yi zawwijahu al-akharu ibnatahu, a bisa sharaɗin cewa shi ma zai aura masa yarsa, walaysa bainahuma sadaqun, kowa sadaƙin ya ci bilis. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Malamai suke cewa sun haɗu, malamai sun haɗu akan cewa tafsirin kalmar shiga da ta zo a cikin wannan hadisin, Imam Nafi shi ya fassara. Ina fata an gane karatu. Mahma yakun min al-amr maqbul, ko arrawi adra bima rawiya, ko ba haka au kama kana ko kama kin rawi shi ya fi fahimtar abin da ya rawaito. Saboda haka ko da tafsirin daga Nafi ne, tafsiri ne makabuli a gurin mu, za mu karɓe shi da kyau, tunda shi a gabansa aka faɗi hadisin, aka yi kaza, shi ya fi sanin me ma hikima ko me yasa aka faɗi hadisi. Ina fata an gane. Wani hadisin yana magana akan nau'i'ika na aure wanda suke ba su inganta ba. Daga cikinsu akwai nikahu shiga. Auren shiga da ake faɗa shine abokai ne guda biyu, kowa yana da ya budurwa, kowa yana son ƙarin aure. Sai ce, to da Allah ne kai kana da Zainab, shi yana da Aisha. Sai ce, aura min Zainab ba sadaki, ni ma zan aura maka Aisha ba sadaki. Sai a ce to shikenan. Sai a zo a tara ɗaura aure, a yi kaza, sai a sanar da cewa amma fa sadakin an yafi. Irin 'yar sadaka ɗin da ake faɗa ta da ko in an ce an yi auren sadaka, shine za a yi auren ba sadaki. An gane? Kaga idan aka yi auren gaba ɗaya ba a ba da sadaki ba, saboda sadaka aka ba da ita, auren ya yiwu? Bai yiwu ba, saboda ba sadaki rukuni ne, an cire shi babu aure. Dole sai an ba da sadaki. Idan mutum yana ikirarin zai ba da yarsa kyauta sadaka, to shi sai ya kirkire sadakin ya to da shi gurin ɗaurin aure. Ana zuwa sai ya ce to ya aura wa yarsa wani a bisa sadaki kaza, kuma ga sadaki. Ina fata an gane. Sai ya ɗauki wannan sadakin ya bata. Wajibi ne, abinda malamai suke cewa, duk wacce matar da aka aurar da ita a bata sadaki, kuma wajibi ne a danka mata sadakinta a hannunta. An aurar da ke, sadakin ki 100,000, dubu kaza, gashi. Alabashin za ku yi mata wayo ku wani abu daga baya, sai ku da ku karɓa ku yi mata wayo, sai a yi abin da za a yi da shi. Ina fata an gane karatu. Shi yasa za ku ga iyayen da duk wanda ya je wani cin ɗaurin aure aka danka masa wannan sadakin, ko da zai karɓe sai ya taho da shi tiryan tiryan, an kira masa amarya shi da ita, ya danka mata a hannu. Sannan daga baya sai a biyo a yi mata wayo a karɓe. Yanzu ne za a ga ba ma ta san ina sadakin ya sa gaba, ina aka kai shi, ina kaza, Hannu baka hannu ƙarya ake ta yi. Allah Allah ake, dama an gama saita ma abin da za a siya da shi. Saboda haka da an samu kan cewa ya aiki, sai dai ta ga an dawo kasuwa, ai ya ba da kuɗin sadaki ma, har an ma siyo kaza da shi, har kaza da sauransu. A danka mata sadakinta a hannunta, ta ƙirga kyar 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 kyar, ta ga sadakinta, sai a zo sai a yi arrangement da za a yi daga baya, a gaya za a yi, ba za a yi ba. Ina fata an gane karatu. Wannan nikahu shiga, idan kowa ya ba da sadaki, me illar da ta sa auren bai yi ba? Rashin sadaki. Idan kowa ya ba da sadaki fa, aure ya ɗauru. Kai sirikinsa, shi ma sirikin kowa, sirikin kowa. In ya riƙe maka yanka da kyau, haka wasu suke cewa, in ya riƙe maka taka da kyau, kai ma ka riƙe maka taka da kyau. In ya yi kaza, kai ma ka yi kaza a sauran. In ya kawo ƙara, ka ce dama ni ma ina so kaza kaza da sauran, ina so zan zo maka bayani. Ina fata an gane. Da haka aure ba yayi ba laifi ba ne don kowa ya zama ainihin sirikin kowa, ba laifi ba ne a shari'ar musulunci. Na fata an gane karatu. Abin illar shine a ce za a yi shi kowa ya tafi bilis ba tare da ya ba da sadaki ba. Wannan shine illa. A wajibi ne kowa sai ya ba da sadaki wanda yake na kwatankwacin wanda ake ba wannan yarinyar ko wannan budurwar. Bayan da za a ce to aura mun takan aura maka tawa, idan sadakin nan 100,000 ake bayarwa, kowa sai ce kawai mu ba da 20 20. A sai an ba da sadaqul misl, sadaki irin wanda ya cancanta a ba wannan yaron, a ba wannan amarya ko wannan yarinya. Ina fata an gane. Ubangiji subhanahu wataala ya gama magana ko ya ce wa atun nisaa sadaqatuhinna nihla. Haka Allah ya riga ya gama magana. Saboda haka duk wacce zaka aura, an faɗa da fi'il amr a Qur'ani, wajibi ne ka bata sadakinta, wajibi ne ka bata sadakinta. Alabashin an bata ta yafe maka, ko kuma ta ba sa maka wani abu wanda yake gaira nafis mutafi haka, ta ce in ka bani kaza ba ya ishe ni, ya zama sadaki na, yayi kaza. Kamar yadda karatun da ya gabata muka kawo misali da Ummu Muslim ko, ta ce musuluntar mijinta shine sadakinta. Tana cewa fa in taslim fa islamuka mahari, in ka musulunta to wannan musulunta ita ce sadaki. Kuka kawo muka karanta hadisin wacce aka ce ita Qur'ani ne aka ce a biya mata aya 20, aya kaza, daga zarar an gama biya ta iya, shikenan ta cinye sadakinta. Ina fata an gane karatu. Saboda haka lalle wajibi ne in an za a yi aure sai an ba da ainihin sadaki. Allah ya ba mu ikon gabatarwa. Hadisi na gaba: وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن جارية بكرا أتت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت أن أباها زوجها وهي كارهة، فخيرها النبي صلى الله عليه وسلم. ورواه أحمد وأبو داود وابن ماجه وأعل بالإرسال. Kace hadisi ne mursal, amma dai akwai wasu hadisan da za su karfafi ma'anarsa. Ina fata an gane. Wani hadisin na Abdullahi, na Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas kenan ko, radiyallahu anhu ma, yake cewa anna jariyatan dhikra, hakika wata budurwa yarinya, atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa zakarat anna abaha zawwajaha, take cewa mahaifinta yayi mata aure, wa hiya kariha, amma ita gaskiya ba ta son mijin, an mata auren dole. Fa kayyara annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata zaɓi: in tana so ki yi haƙuri a ci gaba da daddafawa, in ba kya so a raba aure, Allah ya kawo miki wanda kike so. Imam Ahmad ya rawaito, Abu Dawud ya rawaito, Ibn Majah ya rawaito. Sun ce hadisin mursal ne, amma suke cewa hadisai da suka gabata da wanda suke wani guri za su ƙarfafa wannan hadisin. An gaya mana cewa wal bikiru tusta'zan wa idnuha simatuha. Budurwa ana yana da kyau a shawarce ta, a nemi me zaki ce game da wani da za a aura miki. In ta yi shiru tana so ko, sai muka ce yanzu ma ana magana, ana yin magana, ba ka rufe baki suke buɗe baki su maka bayani dalla dalla da yaren da za ka fahimta, tana so ko ba ta so, ya yi mata ko bai mata ba. Ina fata an gane karatu.
Yawwa, Allah ya sa mu dace. To wannan hadisin, kamar yadda malamai suke faɗa, na Aisha radiyallahu anha tana zaune a gida, sai ita wannan budurwar ta shigo, sai take karantawa na Aisha cewa gaskiya ni fa aure aka yi mun, kuma mijin nan da aka aura mun gaskiya ba na son sa. Sai na Aisha ta ce da ita, ki zauna har sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, sai mu ji hukuncin da zai yi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, na Aisha ta kwashe ta tace mu tafi gaban Annabi. Ta ce to yi bayani, faɗa abin da kika faɗa ɗazu. Ta ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to baiwa Allah tsaya, kina son mijin nan ne yanzu ko kuwa kina ganin har yanzu kina nan akan bakaki ta cewa ke dai labari ne kika bayar na wani abu ya wuce, ko ku a'a kina faɗan abin da yake cikin zuciyarki ne yanzu? Ya ai tana bayanin abin da yake ranta ne, mijin nan fa ba ta son sa. Sai manzo Allah ya ba ta zaɓi, da ta zaɓi abin da ta zaɓa da shi aka zartar da ta ji ba ta son sa, to raba aure za a yi. Sai a kira mijin na ce da Allah kai haƙuri, wannan amarya ba ta son ka, ba kai za ta aura ba, saboda haka yanzu za ka tattara a baka yan komatsanka da yan kaza, daga nan sai a yi kaza. In Allah ya sa mijin ya sadu da ita, ta cinye sadaki. Haka ne jayi. In bai sadu da ita ba kuma sai a baka rabi, ko shi kuma sai a koma masa da rabi. Ina fata an gane. Ka wannan shine ka'ida. Malamai suke cewa shi ɗan adam, ɗabi'ar ɗan adam, so wani abu ne wanda yake ya bambanta daga wani zuwa ga wani, daban-daban yake a cikin zukatan mutane. Saboda haka bai kyautu ba, bai kamata ba a yi ijibar, a tilasta wa yarinya a ce dole sai kin auri wani, ko a tilasta wa miji a ce dole sai ka auri wanci. Wani akwai cutarwa a ciki, akwai kuma zalunci a ciki. In ya zama zuciyarsa ba ta kauka, har Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ta ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Har a cikin Qur'ani abin da Ubangiji ya ce kenan, duk abin da bai maka daɗi ba, baka karkatu zuwa gare shi ba, ta yaya za ka ji daɗi da wannan abu? Ba zai yiwu ba. Saboda mace ce ka aure ta, idan ta yi murmushi don ta burge ka, kai kuma sai ta ƙara maka baƙin ciki, sai ga ta ƙara baƙi, ta ƙara muni. Ina fata an gane. In ka dawo ta tare ka ta ce sannu da zuwa, sai ka ji kaman kamaki ta ka hutu. To ta yaya za a samu zaman lafiya a haka? Ta yaya za a samu kwanciyar hankali? Yarinya an aura mata miji, da ya yi salama gabanta ya faɗi sau uku, ya zauna kusa da ita, ta cewa ita Allah kan take kamar wani maciji ne ko wani kaza ya zo zauna kusa da ita. Ya magana kaza kaza, kaga tun daga nan zaka ta yaya za a fuskanci juna a zauna lafiya a yi kaza? Ba zai yiwu ba. Ina fata an gane. Saboda haka dole sai ya zama rai yana so, ya karkata zuwa ga haka, to shine za a iya zama a yi abin da ya dace. Ta fata an gane karatu. Amma duk wanda yake ranka bai karkata zuwa gare shi ba, ba za ku iya zama ku daidaita kai ba, ba za a iya samun zaman lafiya a ciki ba. Saboda haka shi yasa malamai suka ce babu maslaha a cikin auren dole, kuma ba shi da gurbi a shari'ar musulunci. Lalle ba abin da ya fi cancanta sama da iyaye su zaɓar wa 'yarsu miji, musamman iyaye maza. Amma fa su sani duk abin da za su ya zama tattaunawa ce tsakanin su da 'yar, ba ijibari ba ne, ma'ana ba tilastawa ba ne, takurawa, tattaunawa. Ki ta nemo wani, sai a yi mata bayani, ke kina ga wannan nan yana da matsala, ga yanayinsa, ga kaza ga kaza, saboda gaskiya ba za mu iya aura miki wani ba. Amma har yanzu kina da dama ki kawo mana duk wanda kika ga yayi, mu kuma in yayi mana mun yarda da addininsa da tarbiyyarsa za mu aura miki. Shikenan sai a ga kaga ta ga ba wai takura mata aka yi ba, ba wai kaza aka yi ba, a'a shi din ne ba a yarda da tarbiyyarsa ba, ba a yarda da addininsa ba, ba a san masallacin da yake zuwa yake sallah ba, ba a san islamiyyar da ya karatu ba, ba a san, ba a san, ba a san ba. Ka haka duk wanda bai kiyaye addini ba, bai kiyaye abin da yake tsakaninsa da Allah ba, ba yanda za a yi riƙe maka ya da daraja, ba zai yiwu ba. Ko da an yi na ɗan wasu shekaru ne, an gama za ka ga ana ta tsiya-tsiya, ana ta rigima, ana ta kaza, saboda babu ruwansa da addini, ba ruwansa da kaza, ba ruwansa da waye da sauran. Amma mai addini ko komai wahala, watan wata rana zai ɗauki hadisi ya karanta, ya ga wannan hadisin da ni ake. Zai buɗe aya ya karanta ya ce wannan ayar ne a kaina take magana. Zai zo gurin karatu a wa'azi ya ce Allah ne kiyaye, da an kira suna na ma da ya dace da wannan gurin.
Duk abin da aka faɗa, duk komai wahala, za a samu sauƙi, za a samu kaza da sauran. Sannan ita da kanta idan ta masa wa'azi, ta faɗa masa gaskiya, ta jawo aya, ta jawo hadisi, zai fahimci cewa lallai fa wannan kaza ne. Amma kar ka ba ta wanda in ta ja masa hadisi ma izgili zai yi da hadisin. Tana jan hadisi ya ce, "To, mai karatu na gaba bai Allah," ko ya ce, "Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara sani." An magana ki ce ke wata malama ce munafuka, kaza kaza, ya zazzage ta da ita da hadisin da ayat, ya nasu guri ba abin da ya masa zafi. Na fata gane. Kaga alal akalli a samu wanda in an ja ayat, an dan kawo hadisin, zai kwantar da kai, yayi saranda, ya fahimci cewa ko wannan magana Allah ce, wannan magana manzo Allah ce, kuma da ni aiki, kuma kaza kaza, ya kamata in yi kaza. Na fata an gane karatu. Saboda haka wajibi ne in an samu so din, ko da bai karatu da yawa ba, matan za ta iya koya maka karatu ta kuma iya gane da shi, ya kuma gane in akwai so. Amma in ba so, ba za a samu wannan ba. Ina ga daɗewa wani bawa Allah ya taɓa ban labari, an fi shekara 15 yanzu, ya gaya mun ya je gurin budurwarsa za su yi zance bayan sallar magariba. Yarinyar tana fitowa, abinda ta fara tambayarsa, "Ka yi sallah?" Ya ce bai sallah ba, amma dai kawai zauna mun gama na yi sallah. Sai yarinyar take cewa da shi, "A'a, gaskiya sai ka yi sallah sannan zan zo sai mu ci gaba da tattaunawa, zan kawo maka ruwa da kaza da waye." Ce, "A'a, gaskiya ki bari sai mun gama tattaunawa, sai mun yi kaza sannan a yi kaza." Sai ta ce, "To wani, kana tsammanin ni na fi sallah ne?" Na fata an gane. Take gaya saurayi, "Ni na fi sallah ne? Ai duk tsiya dai ni ban kai kima da muhimmanci na sallah a gurin ka ba. Da ka ya kamata ka fara gabatar da sallah kafin ka zo mu tattauna." Sai a kawo ruwa ya kawo ruwa, ya alwala, ya kaza, ya ɗiba, ya sallah. Kaga me yasa ya haka? Saboda wannan san nata da yake. Da baya son ta kuwa da sauransu, da wata ilma ashar zai dura mata ita da sallah ko ita da kaza ko makamancin haka. Saboda haka in akwai soyayya, ba yanda ba za a iya da mutum ba zai iya juya abokin zamansa ba. Amma in ba soyayya, ba za a samu wannan biyayya ba, ba za a samu kyautatawa juna ba. Akwai wata baiwa Allah da ta taɓa yin lakca, mace ce, a College of Education Sa'adatu Rimi, take ba mata shawara, ta ce da a ce mata za ku daure ku koyi biyayya da iya kyautata wa mazaje da kaza da sauransu, ta ce to zan buga muku misali, namiji a gurinki zai zama kamar kwaɓaɓɓiyar fulawa ne. Idan kika ga dama ki cincin, in kika ga dama ki dubulan, in kika ga dama ki meat pie, sai abin da kika ga dama sannan za ki. Ina fata gane. Ta ce duk wani namiji kuma a haka yake. Kuma maganar ta dace da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ban taɓa ganin masu raunin hankali da suke yawo da hankalin masu hankali ba kamar mata. Su hankalinsu tawayayye ne, amma fa suna gara hankalin masu hankali. Ina fata an gane karatu. Suna gara hankalin masu hankali, amma fa su hankalinsu tawayayye ne. An gane ku? To da ita mace tana iya wa mijinta wa'azi ma wani lokacin ba tare da ta ce uffan ba, wani lokacin kuma magana za ta yi, kuma har rashin haƙurin mata sukan iya haƙuri su tattara wa'azinsu zuwa wani lokaci. Na taɓa wa kisa wata baiwa Allah, mijinta lecturer ne, ga kuɗi ga albashi sosai ana ɗiba. Kullum idan zai fita a dafa shinkafa da yaji. Kullum idan zai fita ne za a yi shinkafa da yaji, kullum shinkafa da yaji. Ashe bawan Allah in ya dawo daga aiki, shi da kunshin kifinsa yake shigowa ɗaki. In an kawo shinkafa da yaji, ya ja ƙofa a ɓaɓɓara kifi, a yi a cinye, a yi komai da sauransu. Wata rana ya dawo an kai masa shinkafa da yaji, sai ƙaramar yarsa ta shiga. Da Hassan ƙaramin yaro da tonan asiri. Yarinya tana zaune ƙirin daga an buɗe leda, an fara ɓaɓɓara kifi a kan abinci, ana kaza ana cinye. Yarinya tana gama ta fito ta ce, "Umma, ai baba kifi ya siyo yake sawa a cikin abinci." Ce to ishiru, ishiru, ishiru. Matan nan ta haka ta bar shi, ko uban ba ta ce da shi ba. Sai ta bari washe gari ya yi wanka ya fita zai tafi kasuwa. Sai ta ce, "Yau me za a dafa ne?" Ya ce, "Shinkafa da yaji." Ta ce, "To za a ƙara kifi a kai?" Ina fata gane. Kaga a lokacin zai gano me ke faruwa kuma me faru da sauransu. An masa wa'azi ta hanyar dabara, ba rigima ba, ba kace na ce ba, ba kaza ba. Kuma da a ce bai ji ba ma, Zai ce mai tuka za ta ce ta da ce za a ƙara kifi a kai. Ya ce wanda kin ki ko za ta ce a ni ba faɗa nake yi ba, dama tambaya ne ko za a fara kifi a haka, sai ka ji abin ya shiga. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Rayuwar aure ke wani lokacin kamar drama, wani lokacin abin dariya, wani lokacin abin haushi, wani lokacin kuma abin tausayi. Allah ya sa mu dace. To wannan kenan. Hadisi na gaba: wa an Husayn bin Samura radiyallahu ta'ala anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ayyuma imra'atin zawwajaha waliyani fahiya lil awwal minhuma. Rawahu Ahmad wal arba'a wa hasanahu at-Tirmidhi. Wani hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda Al-Hasan bin Samura ya rawaito shi, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, qal, yake cewa: ayyuma imra'atin zawwajaha waliyani, duk matar da waliyai guda biyu suka daura mata aure, wannan ya daura, wannan ya zo ya daura daga baya, fahiya lil awwal minhuma, auren waliyin farko shine igiyarsa ce take kanta, auren waliyi na biyu ɓatacce ne. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito, wal arba'a, da mutum huɗu. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Na fata an gane. Saboda haka in ya zama mace ce aka ɗaura mata aure, sai ta ƙara tafiya wani gurin, sai ta je ta ƙara samun wani waliyin sojan haya ya ƙara ɗaura mata aure, to a daidai wannan lokacin wannan auren na biyu ɓatacce ne. Aure na farko shine aure. Daga zarar an fahimci cewa wannan baiwar Allah aure ta ƙara akan aure, to za a rushe aure na biyu ne. Idan mijin ya sa ta ita, sai ta yi istibra'i, sai ta koma hannun mijinta na farko. Ina fata an gane karatu. Sai malamai suka ce idan ya zama wannan auren da aka yi na biyu, shi mijin ya san da auren farko, sai ya zo ya yi aure na biyu akan aure, ya sadu da matar, to za a tsaye masa da haddi. Idan ya aure ne, kashe shi za a yi. Idan saurayi ne, sai ya masa bulala 100, sai kuma a yi ne tagrib sana za a yi mutum. Ta asalin haddi na bulala abu biyu ne. Ɗaya aka sani yanzu yawanci ana rufe ba a faɗan ɗayan. Sai an wa mutum bulala 100, sannan sai an canja masa gari, ya yi shekara a can garin da aka canja masa, sannan ya dawo garin da yake rayuwa, sawa'un ko mace ne ko namiji ne. Lakin idan mace ce, za a haɗa ta da wanta ko kananta, sai su tafi can garin su yi shekara ɗaya, daga nan sai su dawo gida, sai su ci gaba da rayuwa. Wannan shine yadda ake haddin bulala. Ina fata an gane. Saboda haka in dai ya san akwai aure na farko, ge aure na biyu, haddi ya kama shi, sai an masa wannan bulala. Amma idan ya yi ne bisa rashin sani, ta rufe shi, ta munafunce shi, ta ce ba ta da aure kuma alhalin tana da aure, to a daidai wannan lokacin babu haddi a kansa. Amma ita fa akwai haddi a kanta, saboda ita ta san cewa akwai aure a kanta, ta je ta ƙara yin aure na biyu. Saboda haka akwai haddi a kanta. Haka shi ma wali na biyu, in dai ya san cewa akwai aure a kanta, ya zo ya shiga ya fita ya yi wannan, to lalle shi ma haramun ya aikata. Ubangiji zai kama shi da laifin da ya yi. Ta rubuta masa laifin ya ba da dama an yi zina, ya ba da kaza, an yi kaza da sauransu. Wajibi ne ba za a ɗaura aure ba har sai an warware auren farko. Na fata an gane. Idan an warware auren farko, in mace ta yi idda, daga nan sai a ɗaura mata aure, sai a sake ɗaura mata aure. Na fata an warware, ta yi idda, to sai a nemi wani walin ko wani mijin, sai wali ya tsaya, sai a ɗaura mata aure domin a zauna lafiya. Ina fata an gane. Za ku ga dukka ta malamai da suke cewa ana so wali ya zama daga 'yan uwa. Ina fatan kun gane. Yanzu idan aka ba da ƙofar kowa ya zo yi wa mace wali, a duk inda ta ga dama ta ɗauki mutum ta ce mu tafi, ka je ka zama wali na, kun ga za a samu matsala. Za a iya ɗaura mata aure a gida, ba ta so, kawai sai ta gudu Kaduna, dama ko wata kanwa babarta ko wata kaza, kawai sai ta je su sai ta da wani, sai a zo a tambaye shi shine wali a kai, sai a ba da aure, sai ta ci gaba da zamanta. Ina fata an gane. Ta je ta tare a can, ta ci gaba da kaza da sauransu. Amma shi kwa namiji da ke yana da daman ya auri mace sama da ɗaya, shi kowa zai iya masa wakilci, sawa'u a gidansu yake ko a wajen gidansu yake, zai iya tura wani tafi ka karɓa mun aure.
Saboda shi yana da damar ya auri mace sama da ɗaya, ya auri kaza, ya auri kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane. Haka abin yake musamman ga matan da suke mace tana da aure, misali tana aure a nan, sai ta tashi ta tafi wani guri a zuwan ita ba matan aure ba ce, sai ta nemi wasu su rinka abubuwa na rashin kyautawa na kaza na kaza da sauransu. Ina fata an gane. Wallahi da ita ma ta sani saɓan Allah take, kuma ninkin ba ninkin har ya fi na budurwa. Ubangiji zai kama ta da laifin ta ci amanar mijinta, da laifin ta ha'inci waliyanta, da laifin kaza, sannan a yi mata hukuncin kuma jarimar da ta aikata. Ina fata an gane. Saboda wannan yana faruwa sosan gaske, ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ko a satin nan na ga akwai wanda muka yi waya da shi, ba ɗan Kano ba ne, ban ma dai san shi ba, kawai tambaya ce ta haɗa da sauransu. Yake cewa shi mata aure ce suke alaƙa da ita ba 'yar kaɗan ba, kaɗai dai ya san bai taɓa saduwa da ita ba, amma ba abin da ba su ba. Da haka shi yanzu ya tuba, ya koma ga Allah, ya yi kaza, shine yake ganin yanzu ya me mijinta, ya zai yi da mijinta, shin sai ya nemi mijinta ya masa bayani ne kaza da sauransu. Ta ce to in ka neme shi kai masa bayani ne, yanzu rigimar da ba a yi ba da yanzu za a yi, don zai iya make ka da sauransu, ko ba haka ba ne? Saboda gara ka yi haƙuri ta tsaya iya haka, ka je ka istighfari, ka tuba, ka yi masa addu'a, sai Ubangiji ya gafarta maka. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne mata su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su sani cin amana. Allah da ya faɗi siffar mace ta gari sai ce hafizatul lil ghaib, wacce take kiyaye mutuncin mijinta yana nan ko baya nan. Ya zama duk mutum, duk ruwan ɗan adam da ya aure, matarsa tsaraicinsa ne. A duk lokacin da mace ta kwaye tsaraicin mijinta, Allah subhanahu wataala zai kama ta. Shine za ga ranar tashin alkiyama ana ɗaura kirjinsu sama, ana zaɓalɓala musu wuta a ƙasa, tana ƙone su, tana kaza, saboda bijirewa da suka yi da ainihin mazajensu. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yawancin yan wuta mata ne. Me yasa aka ce? Saboda suna kafircewa mazaje, suna yawan la'ana, suna kafircewa mazaje. Kaga kenan ba daidai ba ne mace ta rinka kafircewa miji, ta ne wa mijinta tawaye, tana kaza, ya zama wai har kina da damar da za ki iya fita ki je ki ɗaura aure akan auren ki. Na fata gane. Kaga akwai waɗanda ba aure suke ba na a zo a samu waliyai, a samu kaza, a yi waye da sauransu, amma wai tunda ita mijinta baya sakewa da ita, ba sa tattaunawa, ba sa kaza, sai ta nemi wasu a waje wanda da su za ta rinka rage zafi, da su za ta rinka wannan tattaunawa. Kasan mata da munafunci, za ta zo ta ta janka da magana, tana ta janka da surutu, kai baka san cewa wai rage zafi take ba. Ta samu wanda zai rinka ɗebe mata kewa, suna ɗan tattaunawa, suna kaza da kuma wallahi abin akwai mata da ta gaya min cewa su mata sukan iya gamsuwa da miji da namiji ta hanyar tattaunawa. In dai za ka rinka binta da yadda take bi, ka ne mata irin maganar da take, to wannan ita kullum a zo a yi, in an gama a rabu, in an gama a yi kaza, ko a waya ko a kaza. Inda akwai malamai, ni ina nan akan ra'ayin malaman da suka ce waya kalwa ce, kai wani lokacin ma har ta fi kalwa ne. Saboda akwai abin da za a iya yi ta hanyar waya, in a kirikiri ne akwai kunya ta da za ta hana, amma in a waya ne za a iya yi sosan gaske, mutum su ta tattaunawa, su ta kaza har ya gamsar da mai. Akwai waɗanda irin wannan suke a wannan lokacin. Wannan Dr. Abdallah Gadon Kaya ya taɓe wata baiwa Allah wa'azi, take gaya masa ita ba ma za ta iya daina ba, saboda mijinta kullum ya tafi Abuja, ya tafi kaza, ya tafi waye, baya nan. Allah malam ba za ta taɓa, ta ce malam ba zan taɓa iya zama a gida ba, dole fito in zazzaga in samu wanda muka dace a ci gaba da mu'amala da sauransu. Akwai mijin da na ji ya ce ma shi kirikiri matarsa ta gaya masa ita ma dole ta rinka fita neman kuɗi, dole ta wanka ta fita kaza, ta wanka ta ja kaza ta ja kaga. Duk wannan na farko kina zubar da mutunci a gurin miji, kina zubar da mutuncinki a rayuwa, sannan kuma in Allah ya kai mu ranar tashin alkiyama ki ɗanɗana kuɗai, a shigar da ke matsananciyar azabar da ba za ki iya jure mata ba. Ina fata an gane. Ba a nan a shari'a a duniya aka ce duk matar da ta saba wa mijinta, duk matar da ta ƙi bin umarnin mijinta, wuta za ta shiga. To ina kuma ga wacce ba ma bin umarni ba, cin amanarsa ta yi, me kuke tsammanin za ta samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Ko da kina ganin mijin nan cutar ki yake, Baya baki kuɗi, baya baki abinci, wannan ba natija ce kuma take amfani da wannan dama ki je ki saba Allah ba. Dole ki yi haƙuri, ki zauna a yanayin yadda kike, nemi ladanki a gurin Allah. Amma in wannan ya sa kika fita kika saba Allah subhanahu wataala, to sai ya zama kuma zai jawo miki fushin Allah. Daga zarar Allah ya yi fushi da ke, shi kenan fa rayuwarki ta lalace. A duniya za ki ta rayuwa ne, za ki ta kaza, amma dai ƙarshe ke da kanki kin san kina jin tsoron gabuwarki da Allah subhanahu wataala. Kin san in kin koma wurin Allah subhanahu wataala za ki gamu da azaba, za ki ɗanɗana kudanki, za ki yi kaza haka da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka duk matan da suke mu'amala da mazan da ba mazajensu ba, to lallai su ji tsoron Allah tun kafin azabar Allah ta saukan musu. Akwai wanda da rana za su ba da lokaci cewa ya zo a tattauna, a yi hira, a yi kaza, a zuba masa abinci, a yi waye, ya kama hanya ya wata da kaza. Wata ta san ita ta san lokacin san duk matar da ta so ta cuci mijinta, to ba sai an gaya mata ya za ta cuce shi ba, ta fi kowa sanin makamar hanyar da za a ba a cutar da ita. Shi yasa wajibi ne mutum ya yi addu'a Allah ya bashi macen da za ta iya kare masa mutuncinsa, ya zama za ta kiyaye shi ko yana nan ko baya. In ko kana da mace, to wajibi ne kana zama ka ne mata wa'azi, kana kawo mata kusa kusa kusa, ta ji tsoron Allah, ki kiyaye saboda mu gudu tare mu tsira tare. Duk abin da zaki na kaza, na farko ki zubar wa da kanki mutunci, ki cuci 'ya'yanki, ta iya yiwa ki yi abin da jikanki na 10 ma sai an goranta masa, an ce kakarki mazinaciya ce, ko kakarka mazinaciya ce, ko kakarka tana kula maza tana kaza, ko kakanka yana kaza. Kin jawo wa mutane da yawa matsala. A goranta miki, su ma a goranta musu, a yi abin da za su ta kuka. Mutum ya rinka kaitan ma ina ma bai zo ta ɓangaren ki ba, ina ma ba ke ce kika haife shi ba, ta takaici, yana jin haushi, yana kaza da sauran. Na fata an gane. Allah ya kiyaye. Akwai wata rigima da na yi saving da na yi solving a cikin azumi, tsakanin mata ne guda biyu suna da miji, suke ta rigima, suke ta kaza. Wai sai ɗayan take cewa ai ni babban abin da makamin da na riƙa wajen cutar da ita idan ta ɓata min rai shine sai in ce da ita ai babanki ya samu ɗan shege a gidansu, da ka yayi zina kuma an ɗauki ɗan an kama sa. Ta ce in na faɗa mata wannan takan iya kwana 3 bata ci abinci ba saboda baƙin ciki da damuwa. Yanzu dan Allah ku duba, mutum ɗaya ya jefa ta a cikin wannan yanayi. Ta iya yiwa kuma ba ita kaɗai ce yarsa ba, ta iya yiwa duk ragowar 'ya'yan su ma suna wannan haka, suna kaza da sauran. Kaga kenan wajibi ne mutum ya kiyaye ita sana'a, ita muru'a. Idan fa ka yi ta, ba kai kaɗai za ka ci moriyarta ba. Haka shi ma rashin kyautawa in ka yi shi fa ba iyakan ka zai takaita ba, sai ya rinka bin tsatsanka, sai ya rinka bin jininka, ana goranta musu, ana kaza, ana kaza da sauran. Ya ka wajibi ne mutum ya kiyaye, ka kiyaye tsakaninka da Allah, ka kiyaye abin da zai zubar maka da mutunci a cikin duniya. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yastahi minan nas la yastahi minan nar. Duk wanda baya jin kunyar mutane to baya jin kunyar Allah. Duk wanda zaka ji ya ce ba wani da mu kome ma za mu iya yi, to wallahi abin baya jin kunyar Allah. Ma duk wanda yake jin kunyar Allah to za ga yana jin kunyar bayan Allah, yana jin kunyar yayi abin da za a ce yau gashi da yayi abu, yayi abu, yayi rashin kyautawa, yayi kaza da sauransu. Fathu Makka, Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, amma ya ce ba zai iya yin ƙarya ba. Ya ce a matsayinsa na shugaban arna, shugaban waɗanda ba musulmai ba, zai ji kunya a koma a ce shugaba ne ya yi ƙarya. Wannan abin zai zama masa abin kunya, ba zai iya yi ba. Ba ku duba ku gani a yau. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon gyara. Kuma duk wannan abin in na faɗa na gama sai na ce laifin maza ne ba laifin mata ba ne, domin yanzu matan su muka bari su jagoranci gidan, to dole ku gida ya rushe. Yawwa, tunda mata ne jagoran musulunci bai ba wa mace jagoranci ba, mu kuma sai muka bata, to dole gida ya rushe har sai ranar da muka dawo muka karɓi jagorancin gida, sannan gida ya zauna lafiya. Ina fata an gane. A gidanka ba labari za a baka ba, umarni za ka bayar. Ba tsarawa za a gaya maka ba, kai ne mai tsarawa, domin kai ne tunaninka zai iya ganin daidai, su mata tunaninsu baya ganin daidai. Ma kai kadai kai ne wanda tunaninka zai iya hangen kaza ya dace, kaza bai dace ba, ya kamata a yi kaza, bai kamata a yi kaza ba. In an yi wannan za a zauna lafiya.
In ba yi shi ba kuma, to takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, ta ganin fitintunu kala kala da barna, ba kuma wanda zai iya gyara. Allah ya samu dace. Ba a samun wali guda biyu a aure kenan ko? Dole wali ya zama guda ɗaya, saboda kar a je wannan ya ce sadaki 100,000, wannan ya ce 50,000. A'a, wani ka bari kaza, to ka bari ma je ma daidaita a gida. La, a'a, guda ɗaya ne. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, an Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: ayyuma abdin tazawwaja bighairi idni mawalihi aw ahlihi fa huwa ahirun. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahu wa kadhalika Ibn Hibban. Wani hadisin na Jabir radiyallahu ta'ala anhu kala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayyuma abdin tazawwaja, duk bawan da yayi aure, bi ghairi idni mawalihi, ba tare da izinin mai waliyansa ba, maulansa ba, aw ahlihi, ko ba tare da izinin ahalinsa ba wanda suke maulansa, fa huwa ahiru, to shi wannan bawan mazinaci ne, ko kuma fajirun, shi wannan bawan mai saɓo ne, auren da ya yi saɓo ne. Ina fata an gane. Imam Ahmad ya rawaito, Abu Dawud ya rawaito, da Imam Tirmizi ya ce hadisi ne sahih. Ibn Hibban shi ma ya ce hadisi ne sahih. Kenan shi bawa bai halatta ba ya aure sai da izinin shugabansa, sai shugabansa ya ba shi dama, sai ya nemo aure, sai a aura, sai amarya ta tare. Ina fata an gane karatu. Allah na tuba, waye zai je bawa yassa je ka aura mutum yarinya, an ta haifi yayin da sun zama bayi, kana kallo a ɗebe su a gaga musu igiya a tafi da su kasuwa, ana ciniki, ana 100,000, dubu kaza da sauransu. A ai da matsala. Na fata an gane. To abin da shari'a ta ce, dole bawa in zai yi aure sai da izinin shugaba, sai da izinin, ya nemi izinin maulansa. In ya ba shi dama sai ya je ya aure, sai a yi kaza, sai ya zauna da sauransu. Amma in bai ba shi dama ba ya aure, to lalle ya saba Allah subhanahu wataala, saboda ai shi haja ce, bai kamata kuma wata haja taka ta motsa ba tare da ka sani ba. Da motar da ka siya ake maka haya, da bawan da yake gidanka yake maka bauta, duk hukuncin su guda. Da haja ce, duk dukiya ce. Kamar yadda za ka mutu a raba gadon ta, shi ma haka za a raba gadon sa, a ce wane ya gaji wane, wane ya gaji kaza, a yi tarba shi ana kai yanzu ka koma hannun wane, ka koma kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane karatu. Saboda haka duk abin da zai yi sai mai gidansa ya yarda. Idan mutum yana da bayi, wani ya zo, kai wallahi aiki zan yi, gini zan yi, a zai za a fara foundation, za a yi gini, za a yi kaza, kai ina da bayi nawa nawa ake bayarwa? 3,000. To ina da bayi guda 10 zan turo. Ya ce za su zo su yi aikin, an gama a aiko min da kuɗi. In an gama su sai su wanke jikinsu su da gida, shi kuma sai a kirgo kuɗin, sai a aiko masa da shi, saboda bayan sa ne. Na fata an gane karatu. Haka bautar take. Idan ka gudu kuma, Allah ba zai karɓi sallar ka ba. Ko da arne ne shugaban naka, kana guduwa an daina karɓar sallar ka. Haka za ka yi haƙuri, haka aka tsara, haka rayuwar ta zo maka, sai ka yi haƙuri ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Da alaki ko? Da alaki amma malam.
A ba haƙi mana, ai musulunci ya halatta masa, musulunci ya halatta masa, ba haƙi, ba haƙi. Ya ci bilis, ya ci halal. In bawan ne ma ya aikin ya taho da kuɗin aka bashi, yana zuwa zai ce ai mun yi aiki an bani kaza, sai ce to zube sa nan ka koma can ka zauna. Sai ya fito da su ya zube su ya koma ya zauna ya ta kallon kuma ya za a yi, ya za a yi kaza kaza. Kadai abin da shari'a ta ja mutum kunne shine kada ka rinka bawa bawa aikin da ya fi karfinsa. A bashi aikin da Allah sai sa daidai aikin da bai wuce ƙarfin mutum ba.
Na'am.
Ina fata an gane. In yayi a bashi ya dan huta, a bashi ya kaza. Hadisi na gaba, عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يجمع بين المرأة وعمتها ولا بين المرأة وخالتها. متفق عليه. وانا حديث رواية أبو هريرة رضي الله عنه yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha, ba a haɗa tsakanin mace da ƙanwar babanta ko yar babanta, wala bainal mar'ati wa khalatiha, ba a haɗa tsakanin mace da ƙanwar mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta. Muttafaqun alai.
Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Wannan suna daga cikin matan da bai halatta ba a aura saboda wani sababi, amma idan sababin ya gushe, wannan auren ya halatta. Wanda Allah shi yasa Ubangiji bai ambace su cikin mata da aka haramta mutum ba. Dai da an ambaci wasu waɗanda su ma sababi ne yake sawa, wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Bai halatta ka auriya da kanwa fi anin wahid ba, a tare lokaci guda kana auren ya kana auren kanwa, bai halatta ba. Amma in ka auriya sai ta rasu, Allah ya kiyaye, ya halatta ka auri ne, ya halatta ka auri kanwa. Haka dai ko ba haka ba ne? Ko kuma misali ka auriya sai a samu matsala sai ka sake ta, ya halatta ka auro kanwa. Ina fata an gane. Ya halatta, ya halatta ka auro kanwa, saboda wancan kura ba ai ka sake ta ta sai ka ce to ba ma koma, sai ka je sai ka auro kanwarta. Ina fata an gane. Ba su amince ba, ka sani za su iya amincewa sosai. Yanzu misali za a iya samun baiwar Allah da za ta yi rashin kyauta wadda har 'yan gidansu ma za su ga cewa wannan bata kyauta wa mijin nan ba. To in suna so su saka masa, ita kuma su nuna na wata, sai cewa da sake ta, muna da kanwata sai mu baka. Ko ba haka ba? Kaga ai sun maganin ta. In an ce nan gaba ta ƙara kaza, ita ma za ta ji tsoron cewa ta yi kaza ko ta yi makamancin haka. Ai da yawa iyaye sukan saita zaman aure suna gida, kuma da yawa matsalolin da ake fama iyaye ne suke azzara su. Mace ta zo gida an ziga ta an yi kaza, tana komawa sai ta saki ta ce wa mijinta rashin kyautawa, ta ce masa kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane karatu. Da ba don lokaci yayi ba, ko wani bawan Allah wanda ya kai makura wajen buga wannan misali. Shi mace ce ya aura wa wani dan yaronsa, sai ya zama shi ya komai na auren, ya sai kayan ɗaki, ya sai komai, ya ba shi gida da komai da komai da sauransu. Katsam tafiya ta tafiya, sai ta matar ta ga cewa za ta fara gallaza wa miji akan cewa ai duk abin da yake gidan babanmu ne. Karshe aka fara sa masa sharaɗi: yau ba za ka kwanta a kan gado ba, sai dai ka je can. Yau ba za ka yi kaza ba, sai dai ka yi kaza. Wannan kujerar yau sai dai ka koma ba a nan ba, a daidai can. In ka zo sai ya nuna maka kaza. Ta dai fara nuna isa da izza da kaza da sauransu. Miji tun yana haƙuri, shi kuma dattako ya kasa kai ƙara har abu ya cika masa ciki ya kaza. Ƙarshe dai har ta tafi gida take bayanin gashi gashi. Baban ya kira mijin yake tambaya, sai ya ce wallahi, ta ce ka yi masa bayani, ya ce kaji kaji matsalar da aka samu. Sai ya ce to ka yi haƙuri, za a yi maganin ta. Ya ce abin da nake so da kai shine yanzu ka bari sai gobe in ka fita kasuwa ka dawo, sai ka zo ka yi tsalle sai ka fada a kan gada. Idan ta yi maka magana sai ka ambato sunana ka ce kowa ne ƙarya yake ya hana. Ya ce kaga ita kuma a daidai lokacin da gayya za ta ɗauko hijabi ta taho gida, kaza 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 da sauransu, ce ta zo za ta akan za ta yi bayani. Miji ko ya ɗauki darasin mahaifi, safe yana fita yana dawowa ya tsalle fada. Ta zo da wa Allah ya haɗa mu, ya tsanki haɗa kaza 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 ka zo kaza. Ya kira sunan baban mai ce kowa ne bai isa ya zo haɗa da aka sakur ba ya tsine masa albarka ya zai ta tafi gida a guje. Ta je ta karanta a baban, uban uban ubanka ya faɗa ya fi sau kaza kaza. Ta gama jera abubuwa, haka wane haka kaza, ni zai ci wa mutunci in taimaka masa, amma ya haƙuri zauna a ya kirawo matarsa ya ce to yanzu abin da nake so da ke duk a kulle mukullan su, kullum da rana ga kwaki za a ci, da daddare a yi tuwo a yi miyar wannan ragowar tuwon da ya ragu shi za a ci da safe.
To fa.
Duk wankin yaran gidan nan ita za ki rinka tattarawa ta wanke ta sha kaza, wanda za a goge a goge. Shiru kwana ɗaya, kwana biyu, kwana na uku, ta je ta ce gurin baban nan ta durkusa ta ce wai har yanzu bai zo biko ba ne? Sai ce to ji a yi cin mutuncin da ya mana shi ne abin da ba zan iya jurewa a yi kaza a yi kaza ba. To amma ke idan kina ganin kina son mijinki, sai mu yadda za a daidaita a yi sulhu a yi kaza. Sai baban ya zaga aka kira masa miji, ya ce yanzu abin da nake so da kai, za a kirawo ka sulhu, kai kuma ka ce ba ka yadda ta koma gidanka ba sai an kwashe wannan mutsiyatan kayan da suke ci maka mutunci a gabana ka faɗa haka.
Sai an kwashe su sannan za ta dawo gida. A daidai lokacin ku aka kira wasu, miji ya maimaita abin da baba ya karanta masa cewa sai an kwashe masa matsiyatan kayan nan saboda da su ne ake ci masa mutunci. Sai baban ya ɗebi kuɗi, sai ya kira mijin a sirri ya bashi, ya ce sai ka je ka siyo wasu kayan sai ka koma da su. Ka ce kai kuma a kan naka za a koma. Ya ce tun daga nan suke zaman su lafiya lau da matarsa. Ba wani abu da ya ƙara shiga ko ya ƙara sawa da su. A kaga kenan inda an zuba mata ido a baya, da haka zai ta zuwa yana tagumi, yana kaza, nan an ce koma can, an ture shi nan, gobe an ce daidai nan, haka da sauransu, bakin ciki ya ishe. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Da haka ita rayuwar aure, malamai suke cewa dabara ce. Duk wanda ya fi ka wayo zai fi ka zaman lafiya a gidansa. Duk wanda ya fi ka wayo zai fi ka iya control yarsa in tana gidan miji. Sannan a duk lokacin da aka zo ake maganar mace da miji, to kawai kai tsaye da hankalinka, za ka fuskanci yadda abin yake. Abin bai cika ɓuya ba sosan gaske. Ana cewa mace da miji dai munafukan bayi. To amma dai tabbas in ka tsaya kai tsaye, za ka fuskanci ina matsalar take. Allah ya sa mu dace. Ina ganin za mu dakata malam, za mu ban ma hadisi guda ɗaya sai mu